Na tushen guri, dala sun kasaita, dala sun cancanta, dala tushen guri ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, dala sun kasaita.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Yayan ma sallah take, to bari in koma gefe kafin ta ida. Na gama kamar lazimi take.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ka ji kan bai barka ba. Allah ka kai rahama zuwa kabarin shi. Ya Allah ka jibanci al'amarin wannan yaran Yarima. Allah ka kunyata makiyan. Allah ka dankwafar da su. Allah ka wasa al'amarin su.
Amin yaya.
Allah ka amsa wannan addu'o'in da muka yi don alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin yaya.
Fatiha.
Amin.
Mai sauran baki.
Wallahi yayi na shigo na gije ki kina sallah ne kuma kina ta addu'o'i.
Da ki kwanta ba, mai sauran baki na ganki a wannan dare. Kalau kuwa?
Ai tun da kika ganni yanzu yayi ke ma kin san ba lafiya. Wallahi yayi har na kwanta sai na tuna da maganar da muka yi da Ciroma. Sai ga ya kamata in zo in ga miki mu tattauna akan batun.
Ciroma kuma me ya haɗa ku da shi? Wace magana ku kai da shi? Ban gane ba.
Yaya bacci kike ji ne yaya?
To ai dare ya fara.
To yaya ya mashashara kuma?
Mashashara kam sai addu'a sai godiyar Ubangiji. Kin san yadda ake fama da wannan mura. Kowa zaki ji mura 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 saboda yanzu wannan yanayin hunturu da ya shigo. Duk kowa ya rikice.
Wallahi haka ne yaya, ai sanyi da daddare da rana kuma kiga an yi zafi. To yaya Allah dai ya ƙara lafiya.
To ya maka ya zame da al'amarin Ubangiji, haka ya aiko kuma haka za mu karɓa.
Haka ne yaya, to Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Magana da muka yi da Ciroma ya same ni mun magana za a kawo wai sai ya da kutu masu karatu. Yake ce min ya gaya miki kin sanar da ni?
Ya zo ya sanar da ni wannan magana, amma kin san magana Ciroma yadda take. Ban lamunta ba ne ba, shi yasa kika ji ban ce miki komai akan wannan al'amari ba. Ina nan ina ta tattauna magana, ina ta tunani a kai, amma tunda an ce batu ne na Alkur'ani mai girma, ina tunanin kamar ya kamata in ba da dama a yi wannan al'amari, ko ya kika gani?
Gaskiya haka ne yaya, saboda gidan nan muna da buƙatar addu'a saboda irin rikicin da yake cikin gidan nan yaya sai da addu'a. Tunda dai duk wanda ya zo da wannan shawarar tuburarre ne. To amma yaya tunda yana da karatun Alkur'anin yaya ya za mu haƙuri za mu karɓa.
Sanin gaibi sai Allah, Allah ne kaɗai ya sani karatun za a zo a yi ko kuma wani abin za a ƙulla.
To haka ne yaya.
Ni ina ganin mai tsoron baki.
Yaya ina jin ki.
Abin da ya kamata mu shi ne mu sa ido sosai.
Haka ne yaya, gaskiya ne.
Dangane da wannan abu da za a yi tare da taka tsantsan. Ina ƙara gaya miki ina can kunnenki. Saboda yawan sakacinki da na ga kike kwana biyun nan.
To yaya? To yaya ina jin ki yaya.
Ki zama mai taka tsantsan da sa ido.
To yaya?
Mu tabbatar da cewa abin da za a yi karatun ne ko kuma wata kitimurmura aka ɗauko za a sauke mana a gidan nan.
Insha Allah. Insha Allahu yaya zan kula. Insha Allahu yaya zan kula.
To mai sauran baki, ita wannan sayyada da aka ce za ta zo, ina kike ganin mafi cancanta da za mu sauke ta amma fa yayi nesa da shashin mai martaba?
Ina jin ki yaya. Eh to a yaya ina gani a sauran daɓe akwai wani ɗaki nan ya kamata yaya aje ta, saboda wajen nan ɗakin nan ya nisanta da ɓangaren mai martaba. Kuma yaya duk wanda ya taho daga wannan ɓangare in dai wajen Ɗakin mai martaba sai an gan shi, ko a cikin duhun dare ne yayi sai an gan shi, kin sani. Shi yasa ya fi a zaunar da ita a wannan ɗakin.
Shi kenan, kin kawo shawara mai kyau. Wannan al'amari yayi, alhamdulillah. Kin ga mu da ita duka sai mu zo ai karatun Alkur'ani. Ai alkhairi ne babba a rayuwar duniya da na lahira.
Haka ne kuma yaya, insha Allahu zan saka ido a wajen karatun nan in gaya abin zai gudana insha Allahu yaya, zan kuma kiyaye sosai.
To madalla.
Wani yanzu kin ga nan dai shine gurin da aka sauke mu. Ya kira gurin fa?
A guri yayi wallahi. Ai gidan sarauta ne kuma bai yi ba, ai haka zan zauna yayi ma.
Wallahi yanzu ki duba nan, kin ga nan fa, nan ma wani ɗakin ne fa ana.
Eh wallahi na gani. Guri yayi kyau wallahi.
Alhamdulillah. Ya kamata to ina ya kamata mu za mu zaɓi gurin mu, sannan sai su ma yaran a sama musu gurin su.
Baka ga wancan kewayen ba ni ai har na tura ta can ta je ta zauna, shi namijin ya zauna a can ba.
Alhamdulillah, tunda kowa kin samo masa gurin sa.
Eh wallahi.
Sai na ce a to da ku.
A ka kyauta wallahi, ka taimake mu. To mai gida, ni fa ina da shawara a wannan al'amarin.
To me shawarar taki?
Shawara ta ita ce, auren yarinyar nan da wanzan ba abu ne mai yiwuwa ba.
To Allah ko?
Wallahi ba zai yiwu ba.
To saboda me?
To yarinyar nan aska za ta ci mai gida?
Eh to gaskiya fa kin zo fa da magana dai yanzu dai bara dai in zauna sosai biyu maganar nan.
Ai yarinyar nan ɗan rimi ya kamata a ce mun bawa aurenta.
Allah uwa ni.
Wallahi ya za a yi mu zo mu haɗa ta da wani wanzan bayan ga mai ɗan gama gama a can. Kuma shi wanzan ɗin nan ba a gurin mu ya rayu ba, ba kowan kowa ba ne ba, amma in muka haɗa ta da wancan ai kaga za mu fi ɗan samun abin da ya kamata.
To da uwa ni da duk hankali na ya fi karkata fa akan wannan, amma dai tunda kin matsa dai akan wannan din, akan wannan maganar, ya kamata a tsaya mu tattauna ta sosai saboda na ga kin kawo babban magana fa.
Kai yanzu a ce shekara da shekaru kuna tare da ɗan rimi ba za ka ci moriyarsa ba? Ya yadda da kai kuma ya aminta da kai, don haka sai ka haɗa aure da shi.
Gaskiya ne uwa ni, kin fi ni gaskiya fa ana.
Ka duba fa yadda yake da dukiya, ga randunan silalla, ga shanu, ga abubuwa da yawa yana da shi. To ba sai mu ma a haɗa mu ma mu samu abin da za mu samu ba. Kuma ka san duk kai aka bawa ajiya, ka san komai da komai da yake da shi.
Wannan gaskiya ne, ai ɗari na gaya miki amina ne, ai shine wanda nake ta gaya miki tun farkon auren mu ma da aka yi, ai har da shi aka dan dai a lokacin sha'ani yayi yawa ne ba za ki gane da shi ba.
Eh.
To amma abu ɗaya da nake tsoro uwa ni, kai yarinyar nan ta ce wannan ɗari miya mata girma fa.
Girman me? Ai kokkofe ta zami sai ta aure shi. Shi wanzan ɗin bai fi ɗan rimi tsufa ba.
Eh kuma haka ne, gaskiya ne magana taki, ai ni uwa ni gabaki ɗaya ma ni yanzu duk maganganun naki ni kin fi ni fa gaskiya. Shi sa aka ce shawara tana da daɗi.
To ai shi ne. To kaga ko da mun bar garin nan ai ga yarinyar mu nan dai tana samun ɗan arziki, kuma na san za ta ringa turo mana, ba za ta manta da mu ba.
Wannan gaskiya ne.
To shi ma ɗan uwanta nan ma sai mu haɗa ta da shi, mu ce ya zauna nan ya ɗan samu abin yi. Ka gani duk me za su samu dai za su waiwayo mu. Tunda mu dai barin garin nan za mu.
To gaskiya ne. To yanzu uwa ni ya za in tarɗari mu da wannan zance?
A abu mai sauƙi, kai da aminin ka ne, ai kai zaka san yadda zaka yi a cikin dabaru kana ɗan hira da shi ka so komai zance.
To yanzu wani abun da za a yi, ita ma yarinyar nan ki bi mata wannan zancen, ni ma zan je in same shi, kina yin nan ni ma ina yin nan.
A abu mai sauƙi, ai da na same ta na zauna da ita za ta yi. Ai tana jin magana ta.
Na gode uwa da Allah miki albarka. Ai haka ake son mata na gari.
Amin.
Wallahi Allah, shi sa wani lokacin ko fita ne wallahi kina yi na yana gurin ki wallahi Allah. Kina da fikira wallahi uwa ne.
A na gode mai gida.
To wannan batun yayi kyau wallahi uwa ne. Ai na ji daɗin wannan shawara. Na ji daɗin wannan shawara. Na gode, Allah miki albarka. Allah miki albarka.
Amin mai gida.
Na gode.
Wasoro wannan da kike kallonta dattijuwa ce mai amana, sai ya da kutu da ƙasar Masar.
Allahu akbar.
To tun daga zamanin ƙuruciyarta har al'amura da aka riƙe ga ta kai wannan shekarun, ba a samu matar da ta haddace Alkur'ani irin ta ba.
To.
Ki kare mata kallo ki gani.
Caɓe.
Sannan da irin larabawan fuskar ta ma in tana kwance tana bacci zaki ga kamar murmushi take.
Caɓe. Iko sai Allah.
Ta rubuta Kur'ani Kur'ani irin namu nan da ke ji ana faɗa na su gwani ɗan dudu. Sai ya dubu.
Dubu.
Na gaya miki wannan.
Caɓe. Ai ban taɓa jin tarihinta ba.
To ai Masar ta yi nisa Wasoro. To dalilin da isa.
Na ɗauko ta na kawo ta nan. Gidan nan yana cikin fitina da al'amura da dama.
Ko shakka babu.
Na yi mafarke-mafarke sun fi guda nawa ana ka gidan nan farmaki, wasu ta kibiyoyi, wasu ta asirai.
Subhanallah.
Kwana nake gabana ina yankewa ina faɗuwa.
Subhanallah.
Kwata-kwata na ɗauka yanzu na ajiye maganar wata sarauta ma da nake nema. Yaya ko irin ku mai sauran baƙi su uwar soro da sauran ƙwaraƙwarai da fulanoni na sarki za su rayu a cikin gidan nan.
Gaskiya ne Ciroma, wannan kayi magana, ana yi mana zare ɗaɗɗai. Yanzu a ce yaran nan Yarima babu shi, wata rana ai nisa a rasa.
Allah miki albarka. Mai martaba ya rasu.
Allah ya kai rahama ka bare shi.
Yarima babu shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Turaki ba lafiya.
Subhanallah.
An yi ajuwa da shi.
La haula wala quwwata.
Galadima ya tafi da shi. Kaf a dangin nan yanzu rani kaɗai.
Kai.
Gashi ana jifa na ana farkin farkin tashin hankali. Ga ku wasu aka rasa ku a gidan nan. To ai dai a ruguje gidan. Saboda haka uwar soro ya kamata a nema mata guri keɓantacce. Babu abin da ta sani ta dawwama da shi banda karance-karance nan da zikiri.
Allahu akbar.
Kar a haɗa ta da kowane mahaluki a gidan nan.
Ina.
Don ita saboda ƙarfin ikon karatunta ma in wani ya sa da ita mutuwa yake iya yi.
To, wannan ‘yar baiwa ce.
To saboda haka za ku ganta ko ta fito tana zagaye-zagaye a gidan musamman da la'asar ko da daddare, ko ku ga ta fita ta ɗauki hanya za ta fita ita kaɗai, ba a kula ta.
To, shi ma yana cikin duka salatan da ake yi kenan.
Akwai duk daren duniya ta tashi ta za kwana za ta yi tana zagaye gidan tana zikiri, ko kuna bacci.
Tana ɗawafi kenan.
Ai ba maka bace, ka ba ko wasu ka shiga kuma wani layin.
Ai, addu'a ma ai ɗawafi ne.
To,
Haka kakanninmu suke faɗa. Da yadda za ka yi ka zagaya ka je ka dawo ka je ka dawo. Ai aka ce maka na addini ne ciro ma. Sunan shi ɗawafi.
To, ilimi ilimi ne, kogi ne.
A'a, kana nan.
Saboda haka duk wasu barori a gidan nan da wasu jakadu irin su wannan ya sunanta wannan tsohuwar rikitacciyar tsohuwar sahura, kar ku dinga bari suna ganawa.
Ina wannan Allah ya kawo mana wannan waliya, ta ina zan bar wannan sukurkutattun sahura ma ai ka manta ne ranka ya daɗe ciro ma mai girma ciro ma ba ta cikin jakadunmu na gidan nan.
Kar ku dinga bari. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ta yaya za a batta ta je har kusa da ita wannan waliya da Allah ya kawo mana gidan nan?
Madiran Juma'a za ta dinga fita bayan gari.
To,
Akwai itatuwa da ta dinga tsintuwa da za ta dinga babbinnewa a bango, ba fa tuhuma.
to,
Ku dinga haɗa mata da ɗan bakilawa da su mazar ƙwaila. Wani lokacin tana ɗan mu'amala ne da kwankwaman nan.
ai wannan an gama ciro ma.
To, ai wannan.
Ciro ma Allah ya maka albarka.
Amin dan manzon Allah.
Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin.
Ashe ni duk mummunan kallo da mummunan zato nake maka, saboda kai kawo na munafurcin wa'annan mutane.
Asali.
Ban san haka kake, ban san kana da wannan hankalin ba, kana da wannan.
Masa ƙauna sun tarwatsa mana gidan.
Kai dai Allah ya maka albarka ka ji.
Sun tarwatsa mana gidan. Amin, amin.
Allah ya sa ka gama lafiya.
A kutu ba sai da zo ku gaisa da wasu sai da.
Salamu alaikum.
Kin ji ku? Ku gaisa.
Babban magana. Ka ji muryar ta ma da bambanci.
Kin ji maƙogwaron ya fashi da karatun Kur'ani.
Maraba bika.
To, wannan larabci take min ne.
So ba a tana magana ba a shiga mata.
Astaghfirullah.
Ba a magana.
Ya Allah. Allahu la ilaha illa huwa.
Amin, amin.
Amin.
Al-hayyul qayyum.
Amin.
Amin, amin.
Allah ka jaddada rahamarka
Amin.
Amin.
a wannan gida.
Amin malama, amin.
Amin.
Allah ya albarka.
Amin malama, amin.
Amin.
A karanta ya Allahu.
Ta shiga aiki tun yanzu. Kun ji karanta ya Allah.
Caɓe, ka ji ciro ma.
Eh?
Cap.
Allah ya kare ki zinaru.
La ila
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullahi. Rabon da ni eh
Ciro ma. Yaya aka yi ta san sunana na haihuwa?
Ya Allah.
hukumullahu la ajaban. Wannan aiki.
Hukumullahu la ajaban.
Allahu akbar.
Ciro ma.
Rabon da a kira ni da wannan suna tun lokacin sarki Kinana.
Na'am. Muhammadu Rasulullah.
Allah kai mana saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
Kai na yadda da wannan al'amarin. Ciro ma ta bani tsoro.
Baba Kutu.
Labbaika.
To ga uwar suro, ita ce za ta baki masauki a gidan nan da kuma kulawa da duk al'amura da za su a sa mata albarka a kuma gaisa.
Daga shigowa ta zuwa yanzu aminci da ɗaukaka sun tabbata. Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Amin.
Ai salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama.
Allah sarki, kin ga ta fashi da kuka.
Kai.
Ana kiran annabi take kuka.
Ciroma, Ciroma.
Ana kiran sunan annabi.
Wannan kowa anya ba ta cikin jinin masu girma.
To Sharifiya ce ai.
Shi ne ai nake gaya maka, na ga alama.
Sharifiya ce. Wasoro.
Girma Ciroma.
Zan je.
To.
A shiga da ita ciki. Sai ya da za mu tafi.
To, Allah ya albarka Kalilu, Kalilullah, Allah ya maka albarka.
A sa mana albarka. Amin. Na'am. Amin sayyada.
To, a sauka lafiya.
Ba a buƙatar wani abu?
Ba komai kaka da mai girma Ciroma, da abin da ya kamata a mata shirye-shirye na tarbar ta ai an riga an yi an gama.
To.
Kalilu, kai ta hasbunallah wa har kai bacci.
To na gode, na gode.
A yi addu'a ga Allah.
To malama.
Ya Allah.
Malam, wai me yake damun ka? Ka yi shiru, na baka abinci ka ƙi ci, duk maganar da nake maka baka bani amsa, wai me yake damun ka? Me yake faruwa ne?
Kai, wannan duniya akwai rikita-rikita, abin lamarin cikinta na ɗaure min kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, rikita rikita na menene? Ni yanzu a matsayina na matarka idan baka faɗa min ba wa zaka je ka faɗawa? Dan Allah ina son ka faɗa min me yake damun ka?
Hanne, lamarin sarautar nan ne yake damuna, na rasa yadda zan bullo al'amarin.
A'a, lamarin sarauta kuma? Daman ka gaji sarauta ne malam?
Hanne, saboda Batulu ne.
Ah, Batulu kuma? To, ikon Allah.
To ai kin san mai gidanta shine Galadima.
Eh to amma ai malam ba ka ce baya nan ba? To kuma ina ga neman sarauta ga wanda baya nan?
Ni ma haka na ce wa Batulu, amma ta ce akwai mafita.
Ta yaya kai zaka neman masa sarautar ne ko kuma Batulu ce za ta neman masa?
Hanne, ya kike neman ki sabo? Mutum yana cikin jerin sarauta yana ɗan sarki, ki ce baya cikin masu neman sarauta.
To ai baya nan, shi sa na ce ina mafita tunda baya nan.
To kwantar da hankalinki, Batulu ta kawo mafita kuma na ga mafitar tana da yawa. Saboda ina da tabbacin yana hanya zai dawo.
Ta yaya ka san zai dawo? Wani tabbaci kake da shi?
Saboda ya turo min holama.
Eh, lalle kana da tabbacin zai dawo, to me abin yi?
Abin yin ne na so mi shawara ni da ke yanzu. Je ki ɗauko min farau-farau ɗin nan, in na sha sai mi magana.
To shikenan malam.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Ya rahiman zame mini garkuwa, tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa, alihi da sahabu da yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce ji.